Idan Tinubu zai haɗa gwamnoni gaba ɗaya su koma jam'iyyar APC, insha Allahu zai faɗi a zaɓe. Zaɓen 2027 tsakanin mutane miliyan 240 'yan Najeriya ne da kuma gwamnatin azzalumai ne. An ce mana Tinubu shi ya gina Lagos, Tinubu shi ya gina Lagos. Ashe Lagos ne ya gina shi. Bari in gaya muku, kafin Tinubu ya zama Lagos, tsoffi-tsoffin shugabanni da shugabannin ƙasa da suka yi shugabanci a Lagos lokacin da Lagos yake birnin tarayya sun yi komai, sun yi gadodi, all these institutions, Nigeria Port Authority, BOI, all these an riga da an gina su. Duk titi an riga da an yi su, gadodi an riga da an yi su, ba wani abun da ya yi. Abin da Tinubu ya yi shine ƙoƙarin kamfaninsa na tax ɗin nan, yanda yake karɓan haraji, ya sa 'yan uwansa, sisters nashi, mamansa su suke karɓan haraji, ta nan suka gina kansu. Amma ba wani abu da shi ya sa mutanen Lagos ba su zaɓe shi ba 2023. Saboda me? Sun san mulkin shi ba daɗi. Mulkin shi gaba ɗaya akan haraji ne, kuma harajin ne yadda zai gina kanshi, kuma su waye ne masu karɓan haraji? Kamfaninsa ne masu karɓan haraji. A lokacin Buhari wa ya karɓi haraji? TSA, Treasury Single Account, kamfanin waye ne? Kamfanin Bola Tinubu ne. You understand? So kamfanonin shi ne suke karɓan haraji, shi yasa ka ga ya matsa akan haraji, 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 haraji. Shi yasa ka ga ya matsa akan haraji. So ba za ka haɗa mulkin da Atiku Abubakar ya yi a mataimaki ya fi mulkin Tinubu da ya yi a matsayinsa na shugaban ƙasa har ma governor. Saboda a lokacin Atiku Abubakar akwai zaman lafiya, babu ƙabilanci. Atiku is a pan Nigeria. Sannan ka je gidan Atiku ka gani, ni na je gidan Atiku, za ka ga Bayarabe, Bayarabe, Tibi, Bahaushe, Bafulatani, kowane yare a yi. Wanda ma Atiku ya fi yarda da shi ba yarensa ba ne. So ka gani, shi mutum ne wanda bai da ƙabilanci. Is a pan Nigeria, bai da ƙabilanci. Amma ka je ka ga Tinubu, babu ministry da ba Bayarabe ba ne yake heading ɗin wannan ministry ɗin. In ka je gidan Yarabawa ne gaba ɗaya. Shi kawai he believe in Oduduwa, maganan Oduduwa nation, maganan shi yasa systematically yake so ya ɗauke birnin tarayya ya kai ta Lagos. An ɗauke Nimasa an kai Lagos, an ɗauke FAAN an kai Lagos, an ɗauke BOI an kai Lagos, an ɗauke NPI an kai Lagos, an ɗauke department a CBN guda biyar an kai Lagos. To me ya saura? Shi birnin tarayya yana zama birnin tarayya ne idan akwai irin wayannan abubuwan. Sai ya zamana akwai hada-hada, akwai investment, akwai power, akwai money, akwai decision making. To babu wannan, duk daga Lagos ne. Decision making, yanke ƙudircin gudanar da gwamnati yana Lagos. Kuɗi yana Lagos. Power yana Lagos. To me ya rage Abuja? Lagos alone budget ɗinta ya fi na state 19 a arewacin Najeriya. So me ya saura kenan? Ku duba ka gani budget da ya yi na bana, Yorubaland suna da 1.334 trillion, while the whole arewacin Najeriya ba su ci 130 ba. 130 billion. So shi wannan mulkinsa is based on yadda zai gina yankinsa na Yarabawa. Shi kuma Atiku ya zai kawo ya structure ɗin ƙasan ya zama na ƙasan babu ƙabilanci, ana son ya zama na Nigeria is a one. Yadda zai gina Najeriya, yadda kowa zai ci gaba. Yadda kowa zai ci gaba shine manufansa. So akwai bambanci mai yawa lokacinsa, lokacin Atiku Abubakar yana mataimaki, ya yi ƙoƙari ya kawo MTN, Airtel, su Glo, duk a lokacin shi ne, lokacin da yake head of economic team. Wannan ba ni na faɗi ba, El-Rufai ne ya faɗi. So a lokacinsa duk wani tattalin arziki da wani ci gaba da aka samu a lokacin Obasanjo ta hannun Atiku Abubakar ne. So Atiku Abubakar, you cannot compare him da Tinubu. Tinubu kawai ƙabilanci ne, shi ya zai raya ɓangaren Yarabawa shine kawai manufansa. Ya zo actualizing ɗin policy na Abiola ne, shine kawai, ba wani abu ba. Allah ya taimake mu.